Chairman, I'd like to take up some of the issues raised. Amma zan yi da Hausa tun da duk muna jin Hausa. Munzali Labo na History Bureau ya ce abin da ya kawo rigima shine mun raina al'adunmu. To akwai wannan na akwai gaskiya, akwai digon gaskiya cikin abin da ya ce, amma ina so a fahimta Turawa ba sun ci mu bane fa da ƙarfi kaɗai. Sun ci mu ne domin mun kasa zama da juna. Wato sojan da suka ci mu fa yawancin su Hausawa ne fa, musulmi ne, har limamai ke gare su. Kun gane, mutanenmu ne yawanci Hausa constabulary ne fa, bayi ne suka gudu daga nan. Kakanninmu suka ƙi gamawa da bauta, suka ci gaba da cinikin bayi. Mutane ba za su yadda ba. Musulunci ya ce ka saki bawa. Ya zo ya samu bauta baya da za a yi ture shi, amma duk abin da za ka duba a Qur'ani da hadisi yana nuna a kama da bauta. Amma kakanninmu suka ƙi. Akwai abubuwan da suka yi na nagarta, amma kuma wannan magana kin hana bauta ita ta kawo rigima. Wani hana bauta, kafa sarautar gado. Shi Usman Dan Fodio bai zo ya kafa sarautar gado ba, ya faɗi kirkiri. Sarautar gado ta ce sai wannan da kafa sarautar gado, wato bambanci a zo a ce ga al'umma ta musulmi amma suwane da suwane su ne suka gaji sarautar har abada. To wannan za a yi ta rigima. A da za a yi ba zai yiwu ba. Kafin Turawa su ci ƙasar nan sai da faɗace-faɗace, aka yaƙi a Kano, aka yaƙi a Bauchi, aka faɗa ko'ina. So waɗanda za su kare ƙasar mu ba su da niyya, tun da zaka je ne kawai yaƙi ka dawo wani yana nan kwance wai shi ɗan sarki ne ko ya gada shi ne zai maka iko. Mutane ba za su yi ba. Gaske kenan. Saboda haka Turawa sun ci mu ne. Kuma Sarki Musulmi Bello, Sarki Musulmi Bello, lokacin da ya haɗu da Turawa, me ya tambaye su? Cewa ya su bashi littafin Euclid na geometry. Ya ce yana son su zo su kafa masana'antu, haka ya gama Clapperton. Wani bature ma ya zo yana nan kwana yana so ya tarihin Clapperton. A kafa masana'antu, geometry, yana tambayar geography, abin da ya dami Bello kenan. Kuma suna ƙoƙarin, abu yadda muka gani, suna ƙoƙarin su hana kai bayi ɗin nan da ake sayarwa. To abin bai yiwu ba, sun yi ƙoƙarin su. To abin da ya kawo cewa kafin Turawa su zo fa, ba mu kaɗai ba kuma Yarabawa shekarar su 100 suna yaƙi da juna. Ko an gane? Wai wato al'adun da ake cewa mu koma ga gare su. Ai Turawa ba sun ci mu bane da sun yi ƙarfin bindiga, ga Ethiopia nan, ga sauran ƙasashe nan, sun zo su ci suka kore su. Sun ci mu ne domin lalacewar zaman mu. Ko an gane ba? Ba ƙarfin bindiga ne ba, saboda haka wani al'adu da ake cewa koma ma masu, akwai al'adun za a koma mawa. Akwai kuma waɗanda ba za a koma musu, in koma musu za ka zama koma baya a duniya kuma a sake cin ka da yaƙi. Saboda haka lalle a fahimta cewa Turawa sun same mu ne muna ana cikin, wato abin da na ce a wannan, okay, sorry, mutanen mu na ta haɗuwa, ana ta haɗuwa, amma sai aka shiga siyasa wanda ana ta nuna bambanci. To wannan ba zai yiwu ba. Sai maganar Magaji. Ni ban ce Katsina State na iya stand on its own ba, ban ce ba. Ba maganar ma wani state ya stand on its own. In mutum ya ga economy na Najeriya da demography ba zai yiwu ba. Ko an gane? Haɗuwar mu ta Najeriya ko da Turawa ba zo ba ko da zai faru. Abinda na ce, jama'ar jihar Katsina ba su amfana abinda za a zo a gani ga kuɗin da ake samuwa daga Abuja. Ko an gane? Su ke bauta su samu abin da za su ci da ko ina a Najeriya da Afirka. Amma kuɗin na ana amfani da su a kafa shajini su tatse musu abin da suka samu. Ban ce abin nan ba. Maganar indiscipline da ya ce ni na kawo indiscipline a ABU, a ya san wasu kawo indiscipline. Ni dai tun da ya maganar indiscipline a ABU ya san wasu kawo indiscipline. Indiscipline ba abin da fi indiscipline. Kamar yadda wasu aka ba su aka zaɓe su gwamnati, ana cewa soja sun zo, soja sun zo. Soja ɗin nan ba sun samu dama ne. A Sama'ila ya ce soja, soja, soja. Ni ba wani son soja nake ba. To, duk da soja ba su kama mulki ba sai farar hula sun bari mulki ya lalace. A 1979 aka zaɓi gwamnati ta kama mulki. Aka zo aka dubi kuɗi. Wani ɗazu ya ce da aka yi OPEC mai kai 32, mai bai kai, bai fi 15 naira, bai fi naira abin da sai da aka kafa mulkin farar hula. Ba zan ce NPN ba dan kada a ce siyasa ne nake, sai da aka mulkin farar hula. Wannan mulki a lokacin shi ne aka rika samun garwan mai 40 ga dola, ana sai da 2 million barrels. Amma kuma lokacin aka fara karɓar bashi aka yi facaka da kuɗin, yes, daga 1980, daga 1900 muna da table, muna da table.
Gwamnati, abin da ke so a gane, abin da ke so a gane, yawancin wanda ke ta ihu magana bashi, muna da table. Mun wato ƙasarmu ta samu kuɗin mai, ba taɓa samun fiye da 15 ba sai lokacin da farar hula suka kama mulki. Amma aka zo aka tsaya aka dubi kuɗin nan, maimakon ma amfani da su, mu da muka ce ba za mu anshi bankin duniya, aka zagi mu, aka yi raga-raga da su. Magaji ya san inda aka haifi indiscipline, dan yana cikin wannan abin da aka yi. Saboda haka sai maganar force. Ni ban abin da shi Yusuf Sade ya ce ƙasar nan an kafa ta da yaƙi, ba haka ba ne. Abinda za a lura, Turawa sun same mu ne kamar ƙasar Yarabawa, sun yi yaƙi, sun yaƙi da juna, sun kasa ma ci gaba da yaƙi, ba haka ba ne. Abinda za a lura, Turawa sun same mu ne kamar ƙasar Yarabawa, sun yi yaƙi, sun yaƙi da juna, sun kasa ma ci gaba da yaƙi, ba haka ba ne. Abinda za a lura, Turawa sun same mu ne kamar ƙasar Yarabawa, sun yi yaƙi, sun yaƙi da juna, sun kasa ma ci gaba da yaƙi, ba haka ba ne. Abinda za a lura, Turawa kuɗi suna neman 'yancin kai, sai suka haɗa kai suka kafa wannan. To a cewa wai aji Najeriya da yaƙi, wato sai kuma ka samo soja kenan, ina amfani? Ni a gani na, idan su Abacha gaskiya suke son su a conference, su bari a jam'iyyu na ƙasa baki ɗaya, jama'a su je su tsaya zaɓe kan jam'iyya, mutum akwai gwamna, to wannan ba wani rigima. Sai maganar cewa ya za a zaɓi wa'anda ba za su ci amana ba. Ai ni ban ce kawai a zaɓe ba, cewa ne gaskiya su da Allah, abin da ya kamata a kowane local government da kowane district, wa'anda ke da kishin wannan wuri su zauna su yi nazari. Na farko dai al'adunmu, cikin al'adunmu masu kyau, kamar yadda Shehu Usman Ɗan ya ce a bayan wujub al-hijra, idan mutum ya nemi sarauta a hana shi. Duk wanda ya nemi wani mukami ya soke kanshi kenan, disqualified. Saboda haka wanda ke yawo sai a zaɓe ni, a zaɓe ni kaza, kada a basu. Abin da ya kamata jama'a su zauna su yi nazarin wahalolin da jama'a suke ci, su yi nazarin kuɗaɗen da aka kawo local government ɗin nan, su tabbatar da wa'anda suka yi facaka da su, su san su, su ware su, su fidda su cikin jama'a. Kana daga nan jama'a su ce wani kai ka zo ka wakilce, in ya ci amana kuma sai ku canza shi. Mu da muka yi gwamnati yake Tukure na so ya ce wai abin nan, ai da democracy ta ci gaba kuma yanzu a dawo mana. A zo a yi zaɓe ba irin wanda za a amfani da SS ba da police. A zo a yi zaɓen gaskiya, mu tsaya, su su tsaya, mu ga wanda zai ci. Na yi abin da Hajiya ta ce, abin da Hajiya su ta ce babban magana ce. Abin da ta ce babban magana ce. Gaskiya sabili da Allah, ci gaba ba zai yiwu ba sai da ilimin mata. Ba ma ilimi kaɗai ba, sai da suna sana'a. Gaskiya sabili da Allah, mace kam ita ce tushe. Amma wannan ba zai yiwu ba kuma sai ba kawai a azzalumai ba, maza mu kanmu a zuciyarmu mun ɗauka kamar mace amfani kawai za a yi da ita, kuma a nan mun mai da su baya. Saboda kana da abin da ta ce, amma ba tsammani ba a cikin wannan tsari za a yi ma mata wani abu, sai an samu canji. Na gode.
Well, I'm sure you'll agree with me that this has been a very, very, very interesting session. I would like you to give Bala Usman a round of applause. General Hassan has asked me for 1 minute to speak to you, and I'm going to grant him that minute.